Mu tafi gaba.
Abin da aka yi na rikicin Jamal, yaƙin da ake kira yaƙin Jamal, ma'arakatul Jamal, da Aisha da Talha da Zubair a ɓangare guda da kuma Sayyidina Ali da mutanensa a ɓangare guda, aka gama wannan. Daga baya dukkanin ɓangarorin biyu suka zo suka yi ta nadama akan abin da ya faru.
اذكر لنا والده أولا وأنت فيه من الوالدة. Faɗa mana waye uban maganar, uwar ƙyale ba sai mun san wace ce ba. Waye ta nadama akan abin da annabi ya mai albishir zai nadama? Faɗi gun. Amin. Jama'ar ma'aiki, a cewa sai di Ali yayi nadama a wannan yaƙe-yaƙe, mu duba juz'i na shafi na 215 a muqaddima. Wani abu ne 215, shafi 215. Za ku ga fasali na yi mai suna qitalun nakisina wal qasiqina wal mariqina. To ku duba hadisi da Dabarani ya rawaito a mu'jamai ne duka biyu. Na 4 shafi 172, na 10 shafi 91, a usadu na 8 shafi 213, a na 9 shafi 165, Bazzaru a musnadu na 2 shafi 215, a musnadu na 3 shafi 27, Abu Ya'la a musnadu 1 shafi 397, musnadu na 3 shafi 194, Shashi a musnadinsa na 1 shafi na 342, Ibnu Abi Asim a sunna hadisi na 907, Hakim a mustadraku na 3 shafi 139. Haka ake karatu. Haka zauna kana tatsuniya a magana irin wannan. Kai yaro. Abin sha'awar hatta Albani ya ƙaryata malamin su da ya ce hadisin maudu'i ne, ce a hasani. Hadisi ba hasani ba ne, sahihi ne. Za a iya tsaye da sallah da shi. Ya hadisi ya ce, an ibn Mas'ud qal, Abdullah ibn Mas'ud ya ce, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib bi qitalin nakithina wal qasidina wal mariqina. Annabi ya umarci Sayyidi Ali ya yaƙi nau'i uku: nakisai da za su yi masa mubaya su warware, qasidai da za su zo da zalunci, da ka ga bagiya ai qasida, wa ammal qasiduna fakanu wal mariqina kuma yamruqu adum min ad-dini kama yamruqu samu thumma la ya'uduna fi in adraktuhum la'aqtulannahum qatala adin wa samuda. An gama zance. Haka tsaya, in za ku tuba ku rabu da fi'atul bagiya ku tuba. Annabi ya gama kwance su, ba wata barima ta sunna da ta ragu a tare da su da take ƙarfafa su. Annabi ya daga ya musu tofin tof na alatsini. Amin, saboda girman ma'aiki. Ku buɗe na 266, ku tafi 266 cikin juz'i na biyun da har yau za ku ga to ina ganin ya maimaitu ne na ba ta kilabula wa abi. Mu wuce, mu tafi na 591, 591. Amin, saboda ma'aiki. Za ku ga abin da nake rubutawa a sadarar farko. Wa ƙala ya faɗa, ba ma daga da ku taro da 90 tun farkon fasalin siffanta sa Imamu Ali. Wannan maganganu cewa Sayyidina Ali ya yi nadama, ya kashe musulmi, ya zubar da jinai nai, maganganun Ibnu Taymiyyah ne, irin sharrace-sharracen tsohon najadu ne na Harrana. Ga inda maganganun suka zo, juz'i na 6 shafi na 23, Minhajul Bid'ati. Lam yakun hadha bi azam min al-qital yawm al-jamal wa Siffin. Wai abin da dan Shi'a suke faɗa sai na Umaru yayi Ai bai kai munin abin da Ali a Jamal da Siffinu ba. Allazi abda ila anwa'il fasadi a azamu min haza, irin barnar da Ali a wannan daga ta ninka wannan da Umaru yi. Wata haka zai kare Sayyidina Umar, ya ce da Sayyidina Ali mabarnaci. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tar wallahi wadarai. A juz'i na 6 shafi na 61 ku ji me ya ce: wa kana ra'ayu Ali fi dima'i al-qiblati wa nawihi min al-umuri al-azaim. Ra'ayin Ali a cikin sha'anin jinin musulmi ba kankanin ra'ayi ba ne, babban al'amari ne. Ma'ana yana da wani kudiri game da jini. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ku duba juz'i na 8 shafi 123. Ya ce lakin na aliyan ibtada abil qital, ai Ali ne ya fara yaki, zai zo a gaba zai faɗi ta shi ma. Ali ne ya afka musu da yaki. Liman lam yakun mubtadi Allahu bil qital, ga wanda ba su ji ba ba su gani ba, ya afka musu. Hatta qatala fihim ulubun mu'allafatan min almuslimina, ya dinga kashe su, ya dinga kashe su, sai da ya kashe dubban dubata na musulmi. Fa inna qitalahu lil khawarij muttafaqun alayhi bainal ulama, ya kadda wa khawarij malamai sun yadda da wannan. Sabitun bil hadisi sayyati an annabi bila khilafi, annabi ya tabbatar zai wannan yaki, ya tabbata daga annabi. Am bi khilafi qitali Siffin, sabanin yaƙin da yayi a Siffin, annabi bai sa shi ba, malamai kuma ba su goyi bayan sa kan wannan ta'addanci ne. Fa inna ulaika lam yabda'u bil qitali, ai Siffin ba su fada masa ba, balim tana'u an mubayati, kawai mubaya'a ce ba su mar ba, ya afka musu. Wala ya za kana yi mata sunna, la haula wala quwwata illa billah, zai aikin nasa. Dan haka limaman sunna kaman Maliku, kaman Ahmad dan Hanbali da waninsu suke cewa inna qitala wal khawarij mamurun bihi, yaƙin da khawarij an sa shi, wa amma qitalul Jamal wa Siffin fa huwa qitalu fitina. Amma yaƙin Jamal da Siffin fitina ce ta sa shi yayi shi. Wai Imamu Maliku ne, wallahi da na ban Malikiya yau. Kun jin da suke ciro wannan sharrin? Ya tafi juz'i na 2 shafi na 19 ce lam yakun Muawiyatu mimman yaftaru al-harb babtida an bal kana min ashaddin nasi hirsan ala alla yakuna qitalu. Muawiya bai taɓa ra'ayin yaki ba, kai yana cikin masu tsananin kwaɗayin a kaucewa faruwar yaki. Wa kana gairu a haraza ala ma yakuna ala al-qitali minhu, waninsa ne mai bala'in kwaɗayin ayyaki, waninsa kaji cin mutunci. Faƙitalu Siffinu ko Siffina linnasu fi aqwal, dan haka wannan yaƙin da Ali ya je yayi Siffin, malamai na da maganganu kai. Minhum man yaqulu, wasu na cewa kullu minhum mujtahidun musibun, dukkan wanne a cikin su ijtihadi ya kuma ya dace. Kamar aji zalika al fiqh wal hadith, da malaman fiqh da hadisi suna ƙarfafa wannan a cikin su, wanda ya ce al musibu ahaduhuma la bi aini, wa hadha qawl daifatin minhum, wa minhum man yaqulu Ali huwa al musibu wa Muawiyatu mujtahidun mukhti'un lahu ajrun. Ya tafi juz'i na 8 shafi na 209 ga abin da ya ce wa Ali ibn Abi Talib nadema ala umurin fa ala min liqitali wa ghairi. Ali yayi nadamar wannan yaki. Wa kana yaqulu ya li Safin lillahi dar maqamin qamu Abdullah Ibn Umar wa Sa'ad ibn Malik in kana birran ila ajrihi inna ajrahu ba ila bani kujjatta inna ajrahu la azim wa in kana isman inna khatarahu la yasir. Ya Hasan ya Husaini zuwa ƙarshe wata tatsuniya ce ta wadda'ai. Kun ji matsayin Sayyidi Ali a gurin su. To daga nan suka ciro magana. Jama'a, eh wanne wacce a ciki wato lokacin ne ko rabi ba ba so nake karatun ya dinga ja. Ku hakura wannan ana can na wuce ba na fasara, wanda na fasara shikenan, wanda ban na fasara ba ku hakura za a zo ai.
To daga bayan wannan sai Sayyidina Ali yake ganin to ya kamata mutanen Sham ma lalle a yi amfani da ƙarfi wajen a tirsasa su su ma su zo su yi mubaya'a. Dole ne a fita a je a yaƙe su. Sayyidina Ali ya yi wannan ijtihadi tunda yana ganin cewa mutanen Sham sun zama buga, sun zama waɗanda suka zama kamar 'yan tawaye. Al-buga su ne 'yan tawaye. Saboda haka sun zama 'yan tawaye, bai kamata a ƙyale su ba. Saboda haka ya fita da rundunarsa da yawancinsa mutanen Kufa ne. Ya fita da rundunarsa wanda sun kai wajen mutum 100,000.
Bambanci tsakanin mutanen Sham.
Jama'a, wannan jumla na datso ta don in ja hankali. Ali ya ga zai je amfani da ƙarfi ya rankasa su su mai mubaya, ya kwashi rundunarsa sun kai 100,000. Da za ka ce mai ga mabuɗin aljanna, wa ya taɓa faɗar cewa sai di Ali da ne ya ƙar Mu'awiya ya fita, bai isa ya ce ga gun ba, sai dai wannan tsohon da ya saba. Duk malamai sun yadda bai je da niyyar yaƙi. Abin ne yake faruwa, Allah ya rubuta sai an yi. Shi wancan mutum da ya ɓoye kafircinsa a zuciya, tun da ya ga Sayyidi Ali akan kujera, ya fara aikinsa yadda zai balle Sham ta zama ƙasa mai zaman kanta, shine plan ɗinsa. Ko ba Sham ba ma, wa ma jawara an Misra, daga nan har Samarkanda, duk ya gicce hawajiz da zai hana Sayyidi Ali tasiri kai. Jama'a, kuna ga Sayyidi Ali nan da yake da usumbi da kazaza na asirin mutumin nan, zai tura masa mutum biyu ko uku su je su sulu, ko shi zai tafi je sulu, sai ya kama ce ya kama bawa. Amma zuwaye da wannan kwarjini dan wala Allah ya tsorata da jama'ar ya karɓi gaskiya, a bai je da niyyar yaƙin sa ba. Irin faman da ya da shi ka a yaki zaka tausaya masa. Za mu kawo a gaba. To amma dan ƙarya cewa ya tafi ya je zai amfani da ƙarfi ya karya shi, ya ɗibi mutum 100,000, ya faɗi littafi ɗaya da ya ce mutum 100,000, littafi ɗaya nake so. Da ya je da 100,000 rana ɗaya zai kama shi. Rabin jama'ar da suka fito da ita ya je da ita. A ba zan ce mai nawa ba ne karatu. Kuma ya musa wai an kusa kama shi, har likafa ya taka zai zura da gudu. Ƙwarai. Har likafa ya taka zai zura da gudu. Wannan kuma banda ma wannan sai di alin da aka je kan a fara daga. Da ya ga yadda jini ya fara tsarna musulmi ya ce a tsaya. Ya kirari ya ce, da ni ne da kai, in ba ni sai kai, in ba kai sai ni, fito. Ni da kai mu raba kan sakali. Na ga duk wanda na ɗebo na zo da shi, idan ka kashe ni ya bi ka. Ga yawa na tare da kai, in na kashe ka su bi ni, ranmu daidai yake da na kowa a gunnan, mu fanshi wannan dubban da bata da rai biyu. Ka ji namijin gaskiya. Ya aka yi, ya yadda yana ciki ai. Ya ce, Amur ya ce, ka ji magana ta adalci, don Allah ka, ya ce masa mutumin banza. Eh, kana son ka zama kai ne ko to naki ana yaudara iri na kai fita ka ji. Kuma da dagar ta haɗa su da Amru, ya sa goron mashi ya doke shi daga kan doki ya faɗo, ya juya mashin zai tsire da shi. Fashagara fahi zai an aurati, ya ɗaga cinyoyinsa sama ya kwari gaba, sai di Ali ya juya. To duk su irin hujjojinsu kenan, irin ijtihadinsu kenan, kaidi kawai. Ku duba kuma nazaha da dattako irin ta Sayyidi Ali. Wannan da ya daga masa al'aura ya karya linzami ya rabu da shi, shine ƙwaye, shine virus din da ya datse shi shikenan. Shi kuma akan yi wannan karantar ya haƙura a kashe shi, a kashe duk jama'ar da ya zo da ita. Inda san ba ka san waye Sayyidi Ali, ka san shi ana da maganganu da yawa. Yanzu abin da aka kan shari'atul ma'i wadda aka je ma'al shari'atu ma'il furati da aka je furatu, kuna gani yadda aka yace ba za su sha ruwa ba, ya fasa su suka sha ruwan, shi kuma yace ku basu su sha. Allah ka ƙara Sayyidina Ali tsira da aminci. An ji wannan jama'a? To wannan ƙarairayi da ya kawo duka mu duba shafi na 590. Ƙarairayi ne na Ibn Taymiyyah cewa ya je ya yaƙe su, ya ga ba zai iya ba, an yi galaba kansa. Duka ƙarairayin Ibn Taymiyyah ne da ya saba yi.
591 za mu ku duba. Eh to ashe wato gashi mun karanta su a baya, shine lam yakun min manya tar harba ba shi ba ne, Ali ne ya faɗa masa kaza kaza zuwa ƙarshe. To saboda lokaci mu ce kai tsaye. A 594 muqaddima ta biyu, 594 sadara farko, idza aratta an ta'rifa kam kana Ibn Taymiyyah takazzaban fi qawl, in kana son ka san ƙarya Ibn Taymiyyah yake, cha sai di Ali ya fada wa Muawiya da yaki, ɗauko littafin almajiransa su ƙaryata maka shi, Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir, juz'i na 7 shafi 244, kwa ga me yake faɗa. Sai di Ali ya aika wa sadda ya isa Sham, ya tura da jakadu Yazidu dan Qaisul Arhabi, Shabisur ibn Rabi'i, Ziyad ibn Hafsata, su tafi su je su nemi sarkin Sham su zauna da shi, a tattauna da shi, a masa nasiha, ya yarda su zauna a warware matsalan nan ta maslaha. Sai di Ali ya koma inda ya fito. Wannan wai kawo Ibn Kasir, amma kun ji makarici na ce sai di Ali ya ji ya faɗa musu da yaki. Ibn al-Jawzi wanda shi ma wannan ɓangaren yakan yi su kuwa ya zami wani lokacin ya tafi cikin su. A Muntazam na 5 shafi 118 yace qala ulama usiyari, ba mutum ɗaya ba biyu ba, malaman sira sun haɗu kan wannan zance. Wa bata aliyun yu'abbi'ul kata'iba wa yaqulu la tuqatiluhum illa an yabda'ukum. Ku duba lafaz. Shi da kansa da yake shi sai na Ali da ba cewa mutane ku wuce, sai dai ce kuraku ne. Shi ya dinga yawo cikin rundunonin yaƙin nasa, yana musu wasiya, yana taujihatu, yana ga musu dokokin yaki. Ga kalmar da ya ta maimaitawa, la tuqatiluhum illa an yabda'ukum, kar ku kuskura ku taba su in ba fara ba afka muku suka yi ba, kar in ji wani ya taba su in ba fada muku suka yi ba. Fa iza qataltumuhum fa zamtumuhum fala taqtulu mudbiran wala tujahizu ala jarihin, ko la tujhizu ala jarihin. In suka fada muku yaki ya faru kuka karya su, to ga sharadi, wanda duk ya gudu kar a bi shi, wanda duk aka buge aka jiwa rauni kar a kashe shi, a yi masa magani. Wala ta huzu shi amin amwalim, kar a ɗibi ganima, da aka kwandala ta wani ba ɗauko a sifinu ba. Ta yaƙi ne na larura na dole, ba yaƙi ba ne da ya halatta a izfafi, shi ne ƙarasa wanda aka yi wa miki, bai halatta ba ɗibi ganima. Izuwa ƙarshen wasiyoyin da ya dinga musu cikin dare da kansa, ya je wacce runduna ya yi, ya je wacce runduna ya yi. Amma ka duba sharrin Ibn Taymiyyah, ƙarairayin da ya zo ɗora su akai. Sai dai Ali ya ɗibi runduna ya je ya faɗa mar da yaƙi, in ji uwarwa. Wannan magana ka duba cikin musannafu na Ibn Abi Shayba za ka ganta, ka duba cikin Musnad Abu Ya'la da isnadi kakkarfa za ka ga duk sun kawo wannan magana. Tafi Tazibul Kamal na abokin Ibn Taymiyyah, juz'i na 7 shafi na 324, ga abin da abokinsa yake cewa. Qala Abu Amrin buyi Ali Ali bil khilafati yawm qutila Usman, an wa Sayyidi Ali mubai'a da khilafa ranar da aka kashe Sayyidina Usman. Fa ajma'a ala bai'ati al muhajirun wal ansar, da muhajirai da lansar duka suka ijma'i kan yi masa mubai'a. Wa takhallafa an bai'ati nafarun minhum, wasu tsirari suka kisi mubai'a. Falam yuhijuhum wa lam yukrihuhum, bai takura musu ba, bai tilasci kowa ba, wanda duk yake mu ba a ce ku ƙyale shi. Wasu ilan dan me zaka ƙyale su? Bi qala ce ulaika qaumu qa'adu an alhaqi wa lam yaqumu ma albatil. Sun ki zuwa gun gaskiya amma ba su tafi gun ƙarya ba. Da haka ba mu ruwan mu da su, ku bar su su harkar su. Kun ji abin, kun ji dattijo, amma kun ga irin shaidar da ake bashi, yadda ake son a juya ku game da shi. Ya ɗibi mutane ya tafi neman mu baya, za su zo maganganu miyagu a ciki. Ali ya yi yaƙi don ya tasarrufi a dukiyar mutane da rawukansu.
Za ku ji maganganu miyagu ƙazamai waɗanda tsohon can ya ɗora su a kai. Mu ko muna cewa da mu ya hasara farcen Sayyidi Ali, gwamma Ibnu Taymiyyah biliyan 1000 su halaka. Da haka ya jama'a, idza aratta an tarifa kam kana Imam nabilan shahman harisan ala sala, in kana so ka san Sayyidi Ali wani ya dattakon Sayyidi Ali, ya yadda yake girmama jinin al'ummar musulmi. Kana son kaga kuma ɗaya abokin rigimarsa akasin sa, koma Ɗabari cikin tarihi na 3 shafi na 73, duba Tajaribul Umami na Ibnu Miskawayh na 1 shafi 331, Ibnu Jawzi Muntazam na 5 102, Ibnu Kasir al-Kamil na 3 167. Kuna jin me suke faɗa? Magana Shari'atul Maliki Ma'ici ya ce inna sirna masira na haza, ku duba na 260 96, sirna masira na haza wa nahnu nakrahu qitalakum qabla al-i'tizar ilaykum faqadimta ilayna khaylaka wa rijlaka faqataltana qabla an nuqatilak. Ku ji ba abin da ya rubuta ya tura aji a gayawa Muawiya kan harin da ya kai masa. Yana cewa kai mai aka yi, Muawiya shi ya kai hari, sai dai Ali tura da jakadu a duk waɗannan maraju, ya ce ku je ku gaya masa mu ba mu zo da niyyar mu yaƙe shi ba. Dan me zai faɗo mana da yaƙi? Ba mu fara masa da yaƙi ba tunda mu muka zo. Ya tsaya man ya san da me muka zo. Da shi ya zo da mu shi kenan, shi ya san me ya kawo shi, amma mu yanzu mu muka zo. Ya tsaya ya san me muka zo kafin ya afka mana. Wani hannu ra'ayin kafa ta na duka wana ta ji alaika, mu ra'ayinmu muna ganin kan mu faɗa maka sai in abu ya gagara. Wazi hura fa'altum wa man atumun nasa anil ma'i, gashi yanzu ka kuma hana ruwa, ya ji ya tara inda kogin yake na Furatu, ya ce ba za su sha ba. Fab'asa ila ashabika, fab'as ila ashabika falyukhallu bainan nasi wa bainal ma, ka gaya wa jama'arka su ƙyale wa jama'ar mu hanyar ruwa su je su sha ruwa. Wal yakufu linanzura fi ma bainana wa bainakum wa bima qadimna lahu, mu zo mu zauna mu tattauna abin da muka zo tattauna, ba yaki muka zo yi da kai. Fa in aratta an natruka ma ji'na li ajli wa naktatil ala al-ma'i hatta yakuna al-galibu wa sharibu fa'alna, amma in kaki kace ruwan ma ba za mu sha ba sai an yi yaki da kai, to zan yaƙe ka. Fa shawara Muawiyatu ashabahu fa ashara ba'dhum bi man'i anhu bi mati ma wajen shawara da su, to ya kuke gani ga saƙon da turo a bashi ruwa ya sha kawai. Dan Hindu ya gaba zai bari ba sai ya yi mitin, a bar Ali ya sha ruwa ko kuwa. Duk littattafan can su suka ruwaito. Ɗan salafiya ku ji da kyau, shugaban ku ɗan ta'adda ne, ƙungurmi azzalimi. Abin mamaki Amr ibn al-As ya ce a sha, a ya ce ka ba su ruwa su, ka ba su su ɗiba. Wasu ka ce kar ka bari. Faktara Muawiyatu ra'ay al-awwala fa kana al-qitalu wa fi zalika qala Abdullah bin Auf al-Azdi, ya ce ba zai, wasu ka ce kar a bayar, ya ce to ni ma ina tare da ku, ba za mu ba su su sha ba, mu ba su kishirwa ta kashe su. Abdullahi dan Auf al-Azdi ya sabi waƙa, khallu lana ma al-furatil jari aw izbituhu bil jafal jarrari likulli qarmin mustamitin shari muda'inin birumihi karrari darabuha matil idami giwari lam yakhsha ghayral wahidil qahhari. Ku bar mana Furatu mu shiga, ko kuwa almuda'inul karraru ya daka ko kanku. Yaƙi aka ce ya ce ba za a sha ba, bai yadda abu ku sha ruwa ba, sai dai Allah ya ce ku fasa su a sha ruwa. Kan ka ce kwabo, sai ga kawuna na tashi. Muawiya bai bari an sha ruwa ba sai da jinin musulmi ya zuba akan a sha ruwa. Duk maraji'un da na faɗan nan sun rubuta wannan, saboda kawai ya raba tsari ake ba shi wannan kariya. Kuma yau wannan waliyin Allah shi ake son a mayar fajiri, shi kuma wancan a mai da shi waliyin Allah. Aka fasa su, abin sha'awa, aka fasa su. Sabon sai ji Ali suka mamaye ruwa, suka ce sai dai su kishirwa ta kashe su. Yana ji ya tura arsala Aliyu radiyallahu anhu ila asabi an khuzu min hajatikum wa khallu anhum, ku ɗibi iya bukatunku, ku cire cika sarkuna ku kau ku ban musu ruwan. Fa inna Allah ta'ala nasarakum bi baghihim wa zulmihim.
Da Allah taimake mu ne dan zaluncin su bagayim saboda bugatu. Akwai riwaya take cewa wasu suka ce ya amiral mu'minin, ya zaka ce haka? Annabi ya hana kafiran Badar ruwa, kuma wannan ya taimaka gurin karya su. Imami ya ce kafiran Badar kuka ce waɗannan ba sa alwala, waɗannan ku suna yi. Kaji manya, duk inda ka ji sai di Allah a yaƙi ya sha wuya, ka kula gaskiyarsa ce. Shi ya ce da ya nasara da yaudara gwamma a kama shi fursunan yaƙi bisa riko da amana. Da ya nasara bisa yaudara wanda a kama shi a yaƙi fursuna a mai amana. Haka aka yi ta yaƙin. Duk abin da za a zo da shi duhatu na zace ga yadda ake yaudara, ya ce ba zan yaudara ba. A tagun naɗin haka aka yi. Akwai wannan Mugiratu bin Shuba da farko a tare da Sayyidina Ali yake, tare da Sayyidina Ali yake, ya zo ba shi wannan hasken cewa ka ƙyale shi, ko ba ma haske ba ne, za mu zo kan karatun. Masu wai ɗalabu bi sa'ar, ɗalabu bi sa'ar, ɗalabu ƙarya suke. Rubutu ya rubuta takarda ya ba Mugiratu ɗan Shu'aba kai wa Sayyidina Ali cewa a bar shi a matsayin gwamnansa zai mubaya'a. Sai dai Ali ce wallahi ba zan bar shi ba, ba zan bar shi ba. Irin zaluncin da yake tafkawa, ban kasance in zama halifa don in bar azzalimi ba. Shi Mugira ya ce ina baka sharar Mu'awiya yana da ƙarfin gaske, shekara 20 ana abu ɗaya, ya yi ƙarfi, ka ƙyale shi sai al'amura sun tabbata, mulki ya kafu ka tsige. Ya ce in nema alƙawari ba zan cire shi daga baya ba, da ka gwamman gaya masa tun yanzu ba zan bar shi ba. In nai mai alƙawari na yadda zan bar shi to ba ni ba cire shi, sai dai Allah ya cire shi, ba zan cire shi. Dan haka ban alƙawari ba, ba zan ba. Kun ji namijin Allah radiyallahu ta'ala anhu. A kora a kora a kora, to abin da yawa mu tafi dan mu je na gaba. Eh, na ga na yi lambobi da yawa, mu ƙyale haka saboda daga littafin hannunku kuma duk za mu zo. Amma mu karanta wannan abin da yasa, saboda maganar da ya ta ayin matu, ya ce ai limamai ƙaryar da yawa limamanmu sai Imamu Maliku su Ahmadu ya ce sun ce fitina, yaƙin fitina ne yaƙin da imami yayi, yaƙin da Imamu na Ali yayi. Ko ma batta? To ai ga amsar ta nan a shafi na 598. Ku duba cikin manaqibu na Shafi'i juz'i na 1 shafi na 451 na Baihaqi. Ku duba Fakhrur Razi manaqibu Shafi'i shafi na 52. Kwa gani abin da yake faɗa ihtijajin Shafi'i a cikin al'ummu a da yaƙin Imamu Ali. Yana cewa Imam ayyummatu sun ce qitalu fitina. Su ku ayyummatu abin da ke littafan su ma suna bincika sirar Sayyidi Ali da yayin yaƙin Jamalu dan su mai da ita a cikin littattafan fiqhu a koyar da yadda ka'idar yaƙin bugatu take, dan Annabi bai yaƙin bugatu ba. Dama ya raba ya ce ni na yaki ne da kafirai kan saukarsa, kai kuma zaka yaki kan masu juya ma'anarsa. Saka yaki da bugatu gun Imamu Ali ake koyarsa, Annabi bai shi ba, bai ba da fiqhunsa ba. A duba cikin wannan littafan a gani. Amma nan ga makaryaci yana cewa ayin matu sun ce mai fitinanne ne shi a wannan yaƙi. Su ko suna cewa ma shine kuduwa, shine a makofin Annabi a wannan matsayin. Yaƙin da ya kamar sunnar Annabi ce, yadda za a ciro a yaƙi yaƙin Annabi, magazi na Annabi, haka za a ciro harbul bugati da Sayyidi Ali za a koyi. A duba cikin manaqibu na 1 shafi na 444 bayan ya kaɗa nan zattucika ko na 149 ma cewa a ji bai haƙi ce wujubul masir ila siratil imam dole ne a babin harbul bugati sai an haɗo da sirar Imamu na Ali bin Abi Talib, yaƙin Jamalu da Sifinu da Khawariju a ci za a cira dole ne. Amma ku ji makaryaci shi kuma abin da yake cewa sun ce yaƙin fitina ne. A uwarwa ka ganin wannan? Mu ga gurare muna faɗa. A nan 449 ce amma idza ta ja ila ta'allumi sirati fi qital fi'atil bagiya, duk wanda yake son ya sanya za a yaki da fi'atul bagiya, yaƙin cikin gida da musulmi, fala budda lahu min mutaba'ati Ali bin Abi Talib fi sirati fi qitalihim. Dole inji Shafi'i, Imamu na Ali bin Abi Talib shine alqiblarsa. Summa la budda lahu min an ya'taqida kaunahu muhiqqan. Ya zama dole kuma musulmi ya kudura Sayyidi Ali akan gaskiya yake, domin nassi ne na hadisi. Wai za kana muhiqqan fi qitali kana khasmu mukhdi'an fi qitali Wal khuruj alai ghayr annahu lam yakhruj bi baghi al-islam, sai dai ba za a ce sun fita daga musulunci ba waɗanda suka yaƙe shi, kama haka ya ani Shafi'i yadda haki Shafi'i yake fatawa. Mu ma kullum haka muke faɗa. Dama magana da muke magana munafikai ne muke cewa, ba mu taɓa ce musu kafirai ba, sai dai mu ce munafikai ƴan wuta. Dama Allah ya faɗa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Mu ba ma ce musu kafirai, muna ce musu ne munafikai, saboda faɗin annabi la yubghiduka illa munafiqun wala yubghiduka illa munafiqun. Daka munafikai ne kuma ƴan wuta ne, saboda faɗin sa man ajabahum qazafuhu fiha. Alhamdulillah. To wani abin sha'awa, Ibn Taymiyyah wannan magana da yake yi ta cewa a maganar Ibn Hazm al-Andalusi za mu zo kanta, muce kawo da sauri.
Sun kai wajen mutum 100,000. Za ka ga bambanci tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraq. Mutanen Sham masu da'a ne da juriya da abin da mutanen Sayyidina Muawiya, amma mutanen Sayyidina Ali su mutanen Iraq wani lokaci mutane ne na masu fauza, masu hayaniya. Saboda haka ba su tsaya sun ji ra'ayinsa ba, kawai suka shiga hayaniya, masallaci ya dibe ya rikice. Akwai bambanci tsakanin mutanen Sham a wancan lokaci da mutanen Ali. Sannan akwai
Jama'ar ma'aiki, kun ji da me aka ce ku? To ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen Sayyidi Ali yan hayaniya ne, mutanen Muawiya su ne masu hankali da biyayya da nutsuwa. Kun ji inda karatun ki tafiya? To wannan fa wai fa akwai na'ama a ƙura, yaya da sun tadda garin lami lafiya ya zama 20 shi. Irin shaƙyancin da wani ya dinga, wani basakwace ya dinga yi, yana ɗaukan wannan shegantakun yana fassarawa, yana yawo yana wa'azi da su. To ku dawo muƙaddima ta bashi amsa. Ku buɗe shafi na 33. Shin mu tambayi maki, ya Rasulullahi, mu komai namu annabi muke tuntuɓa, da haka za a gane ahlus sunna da sannu. Gaske ne jama'ar Sayyidina Ali yan hayaniya ne masu fauda? To ga amsa daga manzon Allah. Shafi 33, muqaddima juz'i na 2, shafi 33, sadara ta biyun ƙarshe, hadisin Muslim juz'i na 1 shafi 86, Ahmad dan Hanbali juz'i na 1 shafi 95, Tirmidhi juz'i na 5 shafi 643, Nasa'i juz'i na 5 shafi 137, Ibn Majah juz'i na 1 shafi 402, Ibn Hibban juz'i na 15 shafi 362, Ibn Abi Shayba juz'i na 6 shafi 372, Ibn Abi Asim a sunna na 2 shafi 598, Ibn Abdul Barr Isti'ab na 3 shafi 111, an jama'atin min sahaba, ba daga mutum ɗaya ba, jama'ar sahabbai. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li Aliyin radiyallahu ta'ala anhu, dukan wannan kunzumi da waɗannan marwata suka rubuto, Sayyidi Ali, annabi ya ce da Sayyidi Ali, la yuhibbuka illa mu'minun, ba mai son ka sai mumini, wala yubghiduka illa munafiqun, ba mai kinka sai munafiki. Mu tsaya iya nan. Hadisi yana ce mana rundunar da take Iraki ta muminai ce, rundunar da take Sham ta munafikai ce, inji manzon Allah. Dan haka ya kai kwalmi, ka nemi Hausa ka san ma'anar kwalmi. Me amfanin shaidarka da ta malamanka, ina ta isa, ina za a gwada ta? Ka ce musu ‘yan hayaniya, annabi ya ce musu muminai. Waɗancan da ka ce nutsatsu, annabi ya ce musu munafikai. Ka duba littattafan sunna, in dai kai ɗan sunna ne, duk gayyashen munafikai ne gaba ɗayansu. Ku ji wannan. Ku daɗa buɗe shafi na 222 cikin muƙaddima ta biyu, 222.
Ga abin da yake cikinta, sadara ta hudun ƙarshe, wa husu bi zikri ba'd ma sahabina ala sabil misali. Gashi daga irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shaidi Sayyidi Ali da jama'arsa. Yaqulu sallallahu alaihi wasallama aliyun ma'al qur'ani wal qur'anu ma'a ali la yaftarqani hatta yarda alayya al-hawda. Inda da Ali yake qur'ani yana gon, to me asham qur'ani baya tare da ita. Duk inda Ali yake ce qur'ani na gon, ba za su rabu ba sai sun zo tafki sun tadda ni, an rabe azzalimai da suka zalunce su, an daka su, an ware su, an tura su ta jahannama. Yana cikin juz'i na 1 a Sagir na Dabarani shafi 255 a wasu hadisi na 4878, sannan a Kabir na 23 329. Anha daga Nana Ummu Salama tace kana aliyun alal haqi, wallahi alkan gaskiya yake, man ittaba'ahu ittaba al haqa, wanda duk ya bi aliya bi gaskiya. Kun ji a Iraq gaskiya take. Wa man tarakahu taraka al haqa, wanda duk ya bar aliya bar gaskiya. Ahadun ma'ahudun qabla yawmihi hadha, wannan ahadun ma'ahudun qabla yawmihi hadha, ina buƙatar qabla yawmihi hadha ku ajiye min ita, za mu buƙace ta. Qabla yawmihi hadha, can za su ce babu hujja akai, babu wani ahadi da annabi yawa Sayyidi Ali, wata hujja ta ƙarya da suke kafa. To kuna ji ko? Ku buɗe shafi 389, 389, za ku ga hadisi da na kawo a fasali mai suna Asqalani ma alfi'atil bagiya. Wannan hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ne ya ruwaice shi. Shine hadisi na 3606 a Bukhari. Hadisin Huzaifa ibn al-Yamani, burgaman asirai, shine burgami na asiran na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace jama'a na tambayar alkhairi, ni kuma ina tambayar sharri dan in guje shi. To ku tafi ƙarshen hadisi, kala ya ce bal ba da zalika alkhairi min sharrin, bayan wannan alkhairin da wani sharri da zai biyo baya. Kala annabi ya ce du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ila qazafu fiha, wasu makiraya ne a ƙofar jahannama, suna nan, sharri ne da yana tafi, wanda duk ya bi su sai sun wurga shi a wuta, duk tsawon gemun ka duk haddaka kana bin su wuta zaka bulla, in ji manzo Allah. Bukhari ya rawaito hadisi na 3606. Babu ruwana, ka je can kai da shi ku karata. Qultu, Huzaifa ya ce nace fa mata murni in adraktu zalika, da me in adrakani zalika, in narski wannan zamanin ya Rasulullahi, da me kake umarta ta? Qala ya ce tarjimu jama'atal muslimina wa imamahum, ina umarta ka kalazumci jama'ar musulmi, ka lazumci limamin musulmi. Sifum lana, na tsallake ina sani saboda lokaci, abin da yawa ne, abin da yawa jama'a. Dan gashi ban gama ba, ku tafi na 393, 393. Kwa ga a fakara ta biyu, satara ta hudun ƙarshe, wani abin mamaki, Ibn Hajarin al-Asqalani tare da girmamawa mu gare shi, da ya zo a juz'i na 6 bayanin hadisin Fathul Barin, abin nan hadisin Bukhari, du'atun ala abwab jahannama man ajabahum qazafu biha bima za ta'murni an talzimu jama'atul muslimina wa imamahum, sai ya ki faɗa imamahum waye, saboda kawai rufa wa Muawiya asiri. Sai ya ce shi wannan hadisi ku biyo ni a Kitabul Fitani, a can zan bayani. Sai na bi shi Kitabul Fitani juz'i na 13 shafi na 42, da ya tashi wani abin mamaki sai ya ce ai in bugatun waɗannan hawarju ne, hawarju ne. A juz'i na 1 sai ce su Mu'awiya ne, saboda a can bai kawo hadisin ba.
Ya yadda waɗannan nake cewa za a ce suna kira zuwa wuta bayan ga su sahabbai ne, ga Muawiya ga Amr dan Asi, sai ce a suna zatan ne a juz'i na 1 a muqaddima. A na 13 bugatu sai ce hawariji ne. Mu muna tare da gaskiya da Ibn Hajar da Ibn Taymiyyah, wanda duk ya bar gaskiya za mu bashi. Ibn Hajar ba qadiri ne, amma mu ba irin waɗansu o'o ba ne, kuma kowa ya san ya fi Ibn Taymiyyah ilimi, domin duniya ta amfana da shi ninki ninkin Ibn Taymiyyah. A ce Fathul Bari kawai ya rubuta zai rinjaye duk rubutun Ibn Taymiyyah. Dan ba qadir yayi ba daidai ba za mu faɗa. Yana da littafi fa kan shi Abdul Qadir Gibdatun Nazir da asanidu nasa na Qadiriyya da ya kawo. Haka da gaskiya ce. To wani abun Imam al-Muslimin nan jama'a, maimakon ya faɗe shi a na 13 da ya ce zai bayani, sai ya kai shi juz'i na 6 shafi na 761, sai ya ce wa zalika anna aliyan izzaka imamul muslimina, Ali shine imamul muslimin. Sai ya raba maganar, waccan tana juz'i na 6, waccan tana na 13. Allahu akbar. Wa abdalu yawma idhin bittifaqi ahli sunna, ya fi duk musulmi a lokacin da ittifaqi na malaman sunna. Wal anna hal wal aqd bai'u ba'da qatl Usman, duk wanda ya isa ya faɗa ajiye mai mubaya'a bayan kashe Usman. Wa takhallafa an bai'ati Muawiya bi al-Sham, in banda Muawiya a Sham. Sai kai wannan can ya kai wannan nan ya raba. To Allah kai masa rahama kan ka gafarta masa ka yafi masa. Amma dai wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin bata ba ne, babban bata ne. A koma na 97 juzi na biyu, shaɗara ta biyun farko a sama, rawahu Dabarani fil Awsadi, hadisi na 2895. Jama'a idan kuna jin gidigar to shi nake muku, ni ba tatsuniya nake muku ba, ina ta faɗa muku ga guraren da maganganu suke. Wanda ya ga zai tafi aljanna ga ta, wanda ya ga zai tafi wuta ya je ya gaida su. Bazzaru juz'i na 7 shafi na 348, hadisi na 2945, Majma'ul Bahrain na 6 367 shafi lamba 3800 da 3850. Kashful Astar juz'i na 3 shafi 252, hadisi na 2676. Majma'u na 9 shafi na 356, 15605 lamba. An Bilal ibn ya kala lamma qutila Uthman radiyallahu anhu, sadda aka kashe Sayyidina Usman, utiya Huzaifa, aka je gun Huzaifa ibn al-Yamani, faqila aka ce lahu ya Aba Abdullahi qutila hadha ar-rajul, an kashe wannan mutum, ana nufin Usman radiyallahu anhu. Wa qad ikhtalafa an-nasu, saɓani ya faru. Fa ma taqulu, me zaka gaya mana? Dan su sun san komai annabi ya gaya masa. Qala asini duni, an kashe Usman, ya ce to ku tashe ni zaune, ba zai iya tashi da kansa ba. Aka tashe shi asnadu ila zahari rahalin, aka azhari rajulin, aka jingine shi a gadan baya. Faqala ce samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji annabi na cewa Abul yaqzani ala fitrati la yadwa ta yamutu au yamassahu alharam. Ammaru zai zama kan gaskiya, ba zai bar gaskiya ba har ya mutu, sai dai in rikicin tsufa.